Magaji, abin da ya sa na ce ka zo mi maganan nan, saboda Balela diya man bayaninka, kuma na gamsu da duk mutumin da Balela zai haɗa ni da shi, don ya san halina, ya kuma san irin yadda muke zaune da mutane. To dama ina da matsalar direba. Ce ko ka iya mota? Dan ya ce min ka iya mota. Oke, kuna jan ta gona ko? To ka ga nan binni ne, dole za a kula. Zan baka aiki ka riƙa tuƙa ni, kuma a duk wasu abubuwa dai na gidan ya zama na cewa wanda ya shafi harkar za a yi aike da mota ya zama na cewar kai ne kake yi. Yawwa, kuma insha Allah albashinka da aka yi alkawarin za a baka ba za ka samu matsala da ni ba. Yawwa, yawwa, ni dai babban abin da nake ƙara gaya maka, ka riƙe amana, ka riƙe alkawari, ka tsaye da gaskiya. Yawwa, duk mutumin da ya tsaye da gaskiya to zai ci riba a rayuwarsa ta duniya. Yawwa.
Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki.
Ba komai, ba komai.
Kalamai da zan gode ma Alhaji.
Ba komai.
Ka cire ni daga cikin wannan wahalar da muke ciki.
Ba komai, ai duk mutumin da Balele ya ce min gashi ya san shi ko dan uwansa ne, to zan karɓe shi hannu biyu, domin bai taɓa haɗa ni da wani mutumin da na samu matsala da shi ba.
Ai yaron yana da kirki sosai.
Yawwa, saboda haka a riƙe amana.
Insha Allah.
Yawwa, kuma a kula da kyau.
Allah ya yarda.
Ka san birni ba kamar ƙauye ba ne.
Gaskiya ne Alhaji.
Yawwa, yawwa, sai a riƙa tafiya a hankali tunda akwai yawan motoci a nan ɗin.
Ma haka wajen tsallakowa ma haka kusa buge na.
Yawwa, to.
Abin da titin ba irin namu bane.
Yawwa, to a kula, a kula, a kula. Yawwa, idan na shirya kuma zan neme ka, sai ka zo har gida.
To godiya nake.
Eh, sai ka zo har gida, ba damuwa. A ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Allah sarki Baba Jummai. Kullum na ga sai daɗa shiga ran Umma kike ta yi.
Salma kenan. Ai haka lamarin Allah yake. Ni ma ba gashi kullum sai ƙara shiga raina kike ba. Ai haka lamarin Allah yake.
To, yanzu Baba Jummai, yanzu me zan dafa mana kenan?
Ki dafa kuma Salma. To idan na barki yanzu kika shiga kicin kika ɗora, ranar da kika yi aure waye zai dafa mu?
Cap, ai idan na aure ma tare za mu tafi ɗakin ki daban nawa daban.
Kai ka ji wani lamarin ƙuruciya. Waye gaya miki ana irin haka? In kika yi auren ki kika tafi gidanki nan za ki banni tare da Hajiya. Ki dai fatan kawai Allah ya baki miji na gari.
Amin.
Al'ami, baka ce min komai ba har yanzu akan maganar da muka yi da kai.
Zan je ne kwanan nan mama, insha Allah. Haba.
Aminu kenan, kamar yaya zaka je? Ya ina baka shawara amma kana ta min yawo da hankali.
Mama, ba haka bane. Zan je tunda na gaya miki zan je, zan je insha Allah. Ba na son ki ta nana ta magana mama.
Kar ka manta, da sanyin safiya ake kama fara. Ya kamata ka gane abin da nake so in haɗa.
Min na gode mama. Allah sarki Salma, an dawo kenan.
Eh, na dawo, sai me kuma?
Salma, dama fa ina so in magana da ke.
Sai dai yanzu ina da abin yi.
Uzurin da kike da shi ya fi maganar da zan yi da ke, kamar biki san waye ni ba.
Ha, to me ya gami na da kai?
Al'amin.
Al'amin. Haka je na kiran ka? Ya kuka da yarinyar nan Salma?
Wallahi mama na ji. Sai dai an yarinya ce wallahi ba ta da kunya wallahi. Kin ga yadda muka yi da ita tana wani jiji da kai. Haba mama. Tana wani ɗaɗɗaga kai, ke kin ganta ne mama? Haba mama.
To shine me? Kanka aka fara? Gobe ma komawa za ka yi.
Ni gaskiya mama ba zan koma ba.
Je. Yanzu abin da nake so da kai Al'amin. Ka je ka samu ka shawo kan yarinyar nan. Ka je ka lallaɓa ta, ka san halin mata. Sai da lallaɓawa. Sai ka ga wata rana sai labari komai ya wuce, ta zama mallakinka. Abin da nake fata kenan.
To shi kenan mama. Mama. Mama.
Man Balele.
Magaji dan hoto. Eh wallahi kai ne.
Ka san me faru? Balele, wasu kuɗi ne ka gan su nan dan yawa kuma kuɗaɗen nan ba.
Kawo mun kai?
Wallahi amma baka da hankali wallahi. Wannan kuɗin zan kawo? Kai ka kai kala wannan kuɗin ne?
Ah, to na sani ko kawo mun kai?
Na kama ɓatte wallahi baka da hankali. Ana baka labari a mota Alhaji na ga kuɗin nan ne a baya bayan na kama wanki.
A motar Alhaji?
Mota Alhaji. Ba ga da ganin kuɗin nan kai da ganin wannan kuɗin ka san ma ya manta da su.
To yanzu ya za ka yi da su kenan?
Wai tunda ya manta da su kai ma ka sani, to me zai da su? Ko ya manta da su? Koi
Kai ina. A'a Magaji.
Ban gane ba.
Ba za a yi haka ba.
Me kace?
Ba za a yi haka ba Magaji.
Saboda?
Gaskiya ka ɗau kuɗin Alhaji a maida masa.
Amma ka da hankali. Har yanzu wannan imanin naka dama yana nan? Kai ka san kuɗi kuwa?
Ai ba wai imani bane, saboda Alhaji mutum ne mai mutunci. Gwanda a ɗau kuɗin shi ka maida mai.
Kana nufin a maida masa kuɗin?
Haka nake so.
Na tabbata dai shekara Kano a wurin shine kake sana'a baka taɓa riƙe kuɗi masu yawan irin wa'annan.
Tun da ka fara tuƙi da Alhaji abin da nake so ka fuskanta ya kamata ka karanci wasu halayensa wanda bai cancanta a masa haka ba.
Ka gane abin da nake so ka gane, ba wai mutunci ba kima Alhaji yana da kirki yana da mutunci, amma mai kuɗi irin wannan tun daga kuɗin nan a cikin mota ya manta da su Balili saboda ya girma kuɗin.
Amma kuma ɗan adam fa zai iya ajiye kuɗin saboda ya karanci ya halayyarka take. Idan ka mai da wannan kuɗin ka mai da Alhaji kuɗinsa za ka ƙara kankaro mana mutunci a wajen saji.
Ba zan iya taka ba, wani zubin za a kanin kafi ka gaskiya za a maida masa ba matsala.
Ni dai abin da ake so kai ke.
Amma dai kuɗin ne da yawa Balele.
Ka maida mai da kuɗinsa.
Na san tun da kake sana'a nan taka ta wankin nan da guga baka taɓa sa riƙe kuɗi.
Kai fa kullum hena yanki da gugan nan kake yi.
Sana'a ce kai kana ƙoƙari Balele.
Amma ranar
da yanda hannunka yake fafashewa ba kai kana ƙoƙari, amma ba matsala bari in ji ma yi magana.
To
za a maida masa.
Magaji babban yaro.
Balele Balele.
Magaji babban yaro.